Wannan ƙungiya.
Gaskiya wannan ƙungiya ta MSS ba abin da za mu ce mata sai dai Allah ya saka mata da gidan aljannar Firdaus. Domin kuwa tun lokacin da muke secondary school, for years back, tun decade years, MSS ta ɗaura mu akan turbar da har yanzu shi yake taimakon mu a rayuwa. Wannan zancen da nake ma, MSS yau muna wannan ɗinta na 70 years anniversary ne zan ce ko mene? Ehen. To ni kuma dai zan ce ƙarama ce don lokacin tun ba a haife ni. To da gama secondary school ɗinmu zuwa yanzu ya kai kusan shekara 30. To kaga kenan ni ma nake bayani akan ci gaban da na samu, kuma har yanzu na ɗaurar da tarbiyyar 'ya'yana a kai, kaga kenan an samu ci gaba. Ina kuma waɗanda suka fara shi tun daga farko.
To wani shawari kike da shi ga ita wannan ƙungiya a halin yanzu, tunda kin jiji kuma an yi tare da ke a baya?
Gaskiya ni shawara da nake da shi akan MSS shine ina son mu mata mu fito mu yi hoɓɓasa, mu shiga ƙungiyar da ƙarfinmu da iliminmu da lafiya da Allah ya bamu. Domin me? Yanzu idan zan gaya maka members da muke da shi na MSS lokacin daga 90s zuwa 99 da na yi rayuwa a Jiji Doma, don na yi PRO na MSS a wancan lokacin. To da za a ce ko da iya waɗanda na sani da suke MSS a ce suna ba da wani impact a cikin wannan society, da yanzu an samu canji da yawa. To yawancin gaskiya mata, we are always left behind, more especially akan irin waɗannan abubuwa na organization ko kuma na addini. Wata za ta baka excuse ɗin cewa ba ta samun encouragement daga mijinta, ko kuma tana da other activities da take a cikin gidanta. Wata kuma ma gaskiya tun da ta ma bar school tana kaman babu wani MSS da yake existing, while kuma ba haka bane. MSS tana nan, kuma muna fatan har illa ma sha Allahu MSS tana nan, a samu ci gaba har bayan rayuwar mu kamar yadda yanzu muka sani.